Ranar Alhamis ɗin da ta gabata, shugaban ƙaramar hukumar Soba, Alhaji Muhammad Muhammad Aliyu, ya shirya wani gagarumin taro a haraban sakatariyar ƙaramar hukumar Soban domin shaida wa al'ummarsa ƙudurinsa na sake tsayawa takarar shugabancin ƙaramar hukumar Soba a karo na biyu. Taron da ya haɗa manya-manyan 'yan siyasa. To ma shirin Gari Ya Waye mun samu leƙawa inda aka gudanar da wannan taron, ga kuma yadda taron ya kasance.
Mai girma shugaban ƙaramar hukumar Soba, ward 11 da muke da su a faɗin ƙaramar hukumar Soba, mun zaga lungu-lungu, sako-sako, duk inda mu je mun samu aikin mai girma shugaban ƙaramar hukumar Soba. Ƙarƙashin wannan ƙungiya mun ziyarci mutane da dama ward by ward. Duk inda mu shiga ward 11 za a ce mana Makama, sai mu ce alheri. Sai ma sun tambaye mu, kun zo don mutum uku ne? Sai mu ce musu mun zo don mutum uku ne. Dawa dawa kuka zo? Za mu ce mun zo don Makaman Gimba, Honorable Hassan Abdulkadir Turawa, shugaban jam'iyyar APC na karamar hukumar Soba. Su da kansu al'umma suke babu waje mu zauna, su kawo mana abinci da ruwan sha, su ce dan mutum ukun nan wallahi tallahi muke siyasa a karamar hukumar Soba.
Ana son Makama Alheri ya ci gaba da takarar shugaban karamar hukumar Soba. Sai aka ce to ai ya kamata wato a duba a gani menene da menene da menene Makama ya yi, kuma wanda suke ganin ba a yi wani abu ba, su kuma da menene da menene korafin da suke da shi. To da aka duba, aka duba, aka duba, aka ƙara dubawa, aka sake sa masu dubawa suka ƙara dubawa, aka ce wannan ma dubawan bai yi ba, a ƙara sa wasu ƙara dubawa. Sai aka zo aka ce to tsakanin da Allah gaskiyar magana shine babu wanda ya isa ya ce Makama bai aiki a ƙaramin hukumar.
Abin da yake yi don samun tabbacin ci gaba a ƙaramar hukumar Soba. Wane wuri kaza muna da damuwa, wuri kaza sun kawo mana koke, wuri kaza sun yi mana kaza, ku taimaka musu. Mu kuma mu miƙe mu yi abin da ya kamata mu yi. Saboda haka mu ba za mu bari wannan tafiya ta baban ƙaramar hukumar Soba, Makama Alheri, mu ba za mu bari a ce wannan tafiya muna kallo saboda son zuciyar wasu a ce an kauda ta an kawo wata ba. Insha Allah wannan abun ba zai faru ba.
Kan mu zamanto mu ga ba gidanmu kuma yana mana aiki, mu zo mu ɗauka mu je mu ce a kullum mu ne ya zo ba sai dai mana cushe. Cushen nan ba ana muna ne ba, ana muku ku matasa ne. Wannan cushe ana muku ne ku matasa. Wallahi tallahi da na ce na ajiye da siyasa, amma dalilin Makama na rantse da Allah bai yiwuwa a cire mana mai kyau a sa mana mara kyau.
Ana cikin wannan taron ne shugaban karamar hukumar Soban ya hau dandamali inda ya dinga yi wa al'ummarsa bayanin dalilan da yasa yake son ya sake takarar shugabancin karamar hukumar Soba a karo na biyu.
To yanzu tafiya ta ƙarshe ita ce za mu je za mu haɗa akwati na primary election. Primary election ɗinan za a yi shi ranar 5 ga watan 5. Tsakaninmu da shi yanzu bai kai sati 3 cikakke ba. Saboda haka za a warware tsakanin aya da tsakuwa, za a ware tsakanin gaskiya da ƙarya, za a ware tsakanin gaskiya da ƙarya. Mu kuma duk tanajin da ake yi mun riga mun ji, mu ma yadda ana rigima ba mu yadda ana faɗa ba. Saboda haka za a yi zaɓe cikin lafiya, za a same masu aminci in Allah yadda. Ina kiran ku da kowa ya kwantar da hankalinsa. An ce mai nasara baya faɗa, mai nasara, mai nasara. To ina umartan ku da Allah kar kowa ya tada hankalin shi akan wannan. A ƙuri'anmu yancinmu, ƙuri'anmu ita za ta warware komai. Nan da kwana sati 3 labarin ba haka yake ba. Duk wanda kuke gani za su dawo kuma a zo a tafi tare.
Bayan kammala taron ne muka keɓe Dr. Muhammad Tahir Attahir inda ya mana ƙarin bayani game da dalilan da yasa suka shirya wannan taron.
To alhamdulillah, wannan rana rana ce ta musamman, rana ce da muka daɗe muna jira muga ta zo, rana ce kuma da duk wani ɗan Soba wanda ɗan gari ne ba baƙo ba zai yi farin ciki ya ji an ce Makaman Gimba Alhaji Muhammad Aliyu, kuma chairman na Algon na jihar Kaduna gabaki ɗaya, kuma vice president na Algon na ƙasa gabaki ɗaya, a ji cewa zai sake neman wannan kujera da yake kai. Dalili ko shine mun daɗe muna ganin waɗanda suka yi takarar ciyamomi a Soba Local Government sun zauna a kan kujeran, sun yi ayyuka gwargwadon iyawansu, amma a tunanina, a tunanin yawancin mutane, ba za ka ban tsammanin an taɓa yin wani ciyaman da ya aikin da Makama yi ba.
Haka shi ma shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Soba, Alhaji Hamisu Nuhu Muhammad, ya mana ƙarin bayani game da dalilan da sa aka shirya wannan taron.
Ta siyasa ga wanda aka riga aka gwada shi ba wata aba ce mai wahala ba. Shugaban ƙaramar hukumar Soba, Muhammad Mahmud Aliyu Makaman Gimba, mun kwatanta shi da abin da muka yi ma girma gwamna Malam Nasiru Ahmad El-Rufa'i a shekara 2019 ne. Saboda irin ƙoƙari da ciyar da jihar Kaduna gaba, da abin kuma da muke ganin cewa idan mai girma gwamna ya maimaita ya zama gwamnan jihar Kaduna karo na biyu zai yi. Ita ne nan ta haifar da cewa mu ma shugaban ƙaramar hukumar Soba mun ga abin da ya yi koyi da malam, shi ma za mu ba shi dama ya sake karawa karo na biyu in Allah ya bashi, ya maimaita mana ayyukan da ya yi kamar yadda mai girma.
To ai dama masu iya magana kan ce yaba kyauta tukwici. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.